الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Jimadal Athaniya, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 12, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 180 a cikin wannan sura mai albarka, shine kuma majalisi na 335 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 140. Kafin nan muna addu'a ga halin da ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi suke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita, Allah ya yaye mana damuwa da kunci da fatara da talauci da muke ciki, da kuma barazanar makiya da abubuwan da suke ƙoƙarin yi na cutar da mu da al'adunmu da addininmu. Allah subhanahu wata'ala ya iya mana abinda ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Malam zai karanta aya ta 140, faɗin Allah ta'ala: in yamsaskum qarhun faqad massal qauma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Massal qauma.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Allah ta'ala ya ce: in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Wannan ayar shi ma wani lallashin ne, wani kwantar da hankalin ne da Allah yake yi wa annabi da sahabbai game da abin da ya same su a ranar yaƙin Uhud, na wato cin nasara da aka yi a kansu a wajen yaƙi. To shine Allah ya saukar da jerin wa'annan ayoyin domin lallashi da kwantar da hankali a gare su. Ayar da ta gabata, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, shi ma lallashi ne da kwantar da hankali. To ita ma wannan ayar haka ne. Allah subhanahu wataala yana kwantar da hankalin musulmi abin da ya same su a yaƙin Uhud. Sannan a ciki akwai bayanin tausayawar Ubangiji game da manzansa sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah subhanahu wataala yana tausaya musu ta hanyar wannan tasliya mai girma da ake musu, ta hanyar wannan lallashi da kwantar da hankali da ake musu. Wannan tausayawa ne na Ubangiji a gare su. Ya ce: in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mislu. Wannan in din mun san shartiya ce. Jawabin sharaɗin wasu malamai suka ce shine jumlan ta gaba, faqad massal qauma qarhun mislu. Wasu kuma suka ce a jawabu sharti din mahzuf ne, za mu kaddara shi da fala asu. In yamsaskum qarhun fala asu fala tahzanu.
Idan wani abu mai raɗaɗi, wani abu na raɗaɗi ko wani rauni ya shafe ku, to kada ku cire tsammani, kada ku yi baƙin ciki, kada ku yi rauni, kamar da ayar da ta gabata ta yi bayani, wala tahinu wala tahzanu. Sai zama jawabu shart din mahzuf ne. Wannan faqad massal qauma qarhum misluhu, wannan dalilin ne ala jawabu shart, shi kawai dalili ne akan jawabu shart, amma ba shine jawabu shart din ba. Dalili ne da ya zo wanda ya wadatar, ba sai an kawo jawabu shart ba. An kawo wannan ala tariqil ijaz dan a takaita, wannan zai wakilci jawabu shart din. Suka ce sai dai jumla ce wadda take musta'anifa, don haka ba ita ce jawabu shart din ba, wata jumla ce mai zaman kanta. An yi ta'abiri game da abin da ya samu musulmi da fi'ili da siga ta mudari'i, aka ce in yamsaskum, in yamsaskum. Wannan fi'ili zaka ga yamsaskum, yamsas, wannan fi'ili ne mudari'i, an kawo shi majzum saboda sharaɗin can da ya gabata. Don haka an yi ta'abiri game da abin da ya samu musulmi da fi'ili mudari'i da siga ta mudara'a. Amma da aka zo za a yi ta'abiri game da abin da ya shafi su mushrikan, sai aka yi amfani da siga ta madi. To an yi amfani da siga ta mudara'a game da abin da ya shafi musulmi, suka ce saboda kusancinsa da zamanin faruwar abu, domin su abin bai daɗe da faruwa ba, kamar ma gashi nan har yanzu ana cikin wannan raɗaɗin, ana cikin wannan raunin. Da aka sai aka yi ta'abiri da mudari'i kamar abin gashi ma yana faruwa, in yamsasku. Amma su da aka ce faqad massal qauma qarhum misluhu, sai aka yi ta'abiri da madi saboda abin ya daɗe da faruwa, domin abin da ya samu mushrikan ya faru ne a yaƙin Badar, shi kuma yaƙin Badar ya daɗe da wucewa. To sai aka yi ta'abirin wannan da fi'ili madi, ta in yamsaskum qarhun, to faqad massa alqauma qarhun misluhu. Kalmar qarhun ɗin nan akwai kira'o'i guda biyu a kanta. Akwai kira'ar qurhun tare da yi wa kafin din damma, nan an ce faqad massal qauma qarhun, kira'ar da malam ya karanta. To akwai kira'ar qurhun misluhu a gurere duka biyu, in yamsaskum qurhun faqad massal qauma qurhun, abin nan misluhu. Kira'ar jumhur ita ce wadda Alaramma ya karanta, ya karanta kira'ar jumhur tare da yi wa kafin ɗin fataha, faqad masal qauma qarhun. Amma akwai kira'ar Hamza da Kisa'i da Abubakar an Asim da kuma Khalaf, su sun karanta tare da yi wa kafin ɗin damma. To wasu malamai suka ce duka biyun ma'anan su ɗaya, ko ka ce qarhun ko ka ce qurhun, duka ma'anan su ɗaya. Wasu kuma suka ce wato waɗanda suka ɗauki wannan sun tafi akan alƙarhu shine alƙurhu, ba bambanci, ma'anansa aljurhu shine rauni, an gane ko? Aljurhu shine ajiwa mutum rauni. Wasu kuma suka ce a'a, shi alƙurhu shine aljurhu ɗin, ƙurhu ɗin shine rauni, amma alƙarhu bi fathil qaf wannan shine alamul jurhi, raɗaɗin da raunin yake samarwa. Kenan alƙarhu shine raɗaɗi, raɗaɗin raunin, shi kuma alƙurhu shine asalin raunin. Mun fahimta? To maganganun guda biyu idan muka ce duka ma'anansu ɗaya, kaga wannan ba mu da wani matsala idan mun tafi akan ra'ayin malaman farko. Idan kuma mun ce a'a, ma'anan tana da bambanci, to sai ya zama ma'anonin guda biyu mutalazimani ne, ma'anonin suna lazumtar juna. Domin alƙarhu ɗin wanda aka ce shine raɗaɗi yana daga cikin lazimin alƙurhu wanda shine rauni. Domin duk inda aka samu rauni to akwai me? Akwai raɗaɗi. Duk inda aka samu rauni to akwai raɗaɗi tare da shi. Da abubuwa ne guda biyu mutalazimani, masu lazumtar juna. To shi ɗan adam wanda yake an ji masa rauni, to dole ya riƙa jin raɗaɗin wannan raunin. Duk ɗan adam ɗin da aka ji masa rauni to zai riƙa jin raɗaɗin wannan raunin. Kenan da Allah ya ce in yamsaskum qarhun, mun fassara shi da rauni, ma'ana raunin da yake tare da me? Tare da raɗaɗi. To shi ma wannan faqad massal qauma qarhun misluhu, su ma mutanen suwa ake nufi? Ana nufin mushrikai. Sai aka ce qauma, kamar wasu mutane da suke wasu Kamar a ce mutanenka ko mutanen, ma'ana ba a ma damu da su ba, balantana a ba su wata kalma ta girmamawa. To su ma mutanen raɗaɗin su ma ya same su, rauni mai wanda yake tare da raɗaɗi su ma ya same su. To kamar Allah ta'ala yana ce musu idan har sun kasance tare da ɓatansu da mummunar aƙibarsu, mummunar makomar da za su koma gare ta, amma duk da haka ba su gajiya ba saboda wannan raunin da suke ciki da raunin da suka sha da wahalan da suka sha, ba su gajiya ba wajen ƙoƙarin yaƙar ku da ƙoƙarin ci gaba da yaƙar ku. To ku kuka fi cancanta kada ku yi rauni, kamar da aya da ta gabata ta yi bayani, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ku kuka fi cancanta kada wannan raɗaɗi na rauni ya sa ku yi rauni, alhali ku kuke da husnul aqiba, ku kuke riƙe da gaskiya, ku kuma kuke da kyakkyawar makoma. In ma mutum ya mutu makomarsa ita ce aljanna. To in su ɗin ma da in sun mutu makomarsu wuta ne, su suke da mummunar aqiba, Allah ya faɗa, kuma abin da suke kai ɓata ne, amma duk da haka ba su yi rauni ba, sun taho su yaƙe ku don su kare ɓatansu. To ku kuka fi cancanta kada ku yi rauni don ku kare gaskiyar da kuke kai, wanda kuma in ma kun mutu akan wannan aljanna za ku je, kuma ku kuke da kyakkyawar aƙiba. Sannan kuma musibar da ta same ku su ma kuma ta same su. An fahimta? Bal ma a cikin siyaƙin wa'innan ayoyin can gaba idan mun je aya ta 165 za mu cimma inda Allah ya ce musibar da ta same su ma ta linka taku. A inda Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Allah ta'ala ya ce shin a lokacin da musiba ta shafe ku alhali ko kun samar musu da linkinta, musibar da su suka samar muku ko kun samar musu da linkinta, qultum anna hadha, sai ku tsaya kuna cewa daga ina wannan abin ya faru, me ya sababi? Allah ya ce qul, ya manzo Allah ka gaya musu ka ce huwa min indi anfusikum, wannan daga kawunan ku ne, laifin ku ne ya jawo. To a nan sai Allah ya tabbatar da cewa abin da ya samu musulmi na musiba su sun samar wa kafirai linkin ɗin abin da ya same su, linkin abin da ya same su. Domin a yaƙin Uhud an kashe musulmi 70 ne, an kashe sahabbai guda 70. Kofar nan ku bar ta buɗe don motsin na ya ishe ni, ku bar ta buɗe don wanda zai shigo ya shigo ba tare da ya taɓa ƙofa ba, ku bar ta buɗe. A Uhud an kashe musu mutum 70 ne, amma su a Badar mutum nawa suka kashe? Su ma sun kashe mutum 70, sannan sun kamo fursunoni guda 70. Kaga linkin abin da ya faru da su. Su 70 kawai aka kashe musu, ba guda ɗaya da aka kama a matsayin fursuna cikinsu. Amma su sun kashe 70 a yaƙin Badar, sannan sun kama fursunoni guda 70. Kaga linkin abin da me? Linkin abin da su ya same su, su suka samarwa kafirai. To amma a nan sai aka takaita akan iya adadin kisan da ya faru. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. Aka ce su ma irin raɗaɗin da ya same ku na kisa su ma ya shafe su a yaƙin Badar. Kenan a cikin wannan akwai tasliya ga masu imani, domin shi ɗan adam idan ya san cewa maƙiyansa ya fuskanci irin raɗaɗin da shi ya fuskanta, to wannan musibar da yake ciki ta yi masa sauƙi. Wannan abu ne sananne. Idan kuka yi ko faɗa kuka yi da mutum, kuka yi jina-jina, shi ya ji maka ciwo, kai ma ka ji masa ciwo, ka fi jin sauƙi fiye da a ce kai ne aka yi wa jina-jina shi kuma ya fita salin alin. Shi yasa idan ko yara suka yi faɗa, ko yara suka yi faɗa, sai ka ji yaro idan an dake shi, shi ma ya daka, to sai ka ga ya zo yana, sai ka ga ya zo yana farin ciki, sai ka ga ya zo yana farin ciki yana cewa ya ɗibi na gashi, na ɗibi na dahuwa. Ko ba ka yara suke cewa ba? Kaga shi bai damu ba, duk da an daddake shi fa, an gwaggwabje shi, hanci ya yi jini, baki ya kumbura, amma bai damu da wannan ba, cewa yake ya ɗibi na gashi, ni kuma na ɗibi na dahuwa. Ma'ana yanda ya daddake ni, nima na daddake shi, ya yaga min riga, na yaga masa riga. To wannan me yake nunawa? Yana nuna ashe idan irin musibar da ta samu makiyinka ta same ka, in har irin ta samu makiyinka, to wannan yakan zamo sauƙi a zuciyarka, Ba ka jin raɗaɗin abin da ya same ka, domin irin abin da ya same ka ya samu makiyinka. Shi yasa Alkhansa da ta zo tana yi wa ɗan uwanta waƙe na rasa'i bayan rasuwarsa, sai take cewa: walaula kasratul bakina hauli ala ikhwanihim laqataltu nafsi wama yabkuna mithla akhi walakin aslin nafsa anhu bitta'assi. Take cewa wai in ba dan yawan masu kuka da suke gefe na ba, su ma an kashe musu yan uwansu, su ma suna ta kuka yadda ni ma nake kuka, su ma suna ta kuka. Ta ce suna kukan ne ala ikhwanihim, akan yan uwansu da aka kashe. Laqataltu nafsi, ni da na kashe kaina saboda bakin cikin mutuwar dan uwana. Ta ce amma wa ma yabkuna misla akhi, wanda suke wa kuka bai kai dan uwana matsayi ba, ma'ana dan uwana ya fi nasu, wanda suke wa kuka bai kai misalin dan uwana ba. Walakin, amma duk da haka, aslin nafsa, ina lallashin raina, ina lallashin zuciyata, ina kwantar da hankali na, ina kwantar wa kaina hankali, anhu, game da dan uwana, bit ta'assi, ta hanyar koyi da abin da ya same su. Ma'ana irin abin da ya same ni su ma ya same su, to wannan yana rage min raɗaɗi inda a ce ni kaɗai abin ya samu. To wannan bisa ga al'ada haka abin yake, haka abin yake. Ko wuta aka ɗauke, ka duba kaga gidan kowa an ɗauke wuta, sai ka ji babu damuwa. Amma ka duba kaga gidan kowa da wuta, amma kai gidanka an ɗauke wuta, sai ka hito kana ta leƙe-leƙe, abin ka shiga damuwa. Haka abin yake. Shi yasa Allah yake yin ishara a Qur'ani game da kafirai, yace: walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Ba zai amfane ku ba a wannan rana ta alkiyama a yayin da kuka zalunci kanku cewa kun yi tarayya a cikin azaba. Tarayya da kuka yi a cikin azaba ba zai amfane ku ba. A duniya idan kuka yi tarayya a cikin wata musiba, wannan tarayyar yana rage muku raɗaɗin abin da ya same ku, amma banda a cikin wuta. A cikin wuta kar ka yi tsammanin ai a cikin wutar mu da yawa ne, ko ai ba ni kaɗai ba ne, amma an shiga wutar akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai su kaza, kana tunanin za ku shiga da yawa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk ana cikin wuta. To kar mutum ya tsammanin wannan zai rage masa raɗaɗin abin da ya same shi. Wato kar ɗan wuta su yi tsammanin wannan zai rage musu raɗaɗin abin da ya same su. A duniya ne idan ku da yawa kuka yi tarayya cikin wata musiba kake jin sauƙi, amma a wuta tarayyar ku a cikin azaba ba zai amfane ku ba. Shi yasa Allah ya ce: walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum, ba zai amfane ku ba a yau a yayin da kuka zalunci kawunan ku ko a yayin da kuka yi zalunci, annakum fil azabi mushtarikun, cewa ku ababan tarayya ne a cikin azaba. Ma'ana tarayyar ku a cikin azaba wannan ba zai amfane ku ba, don ba zai sassauta muku raɗaɗin azabar da kuke ciki ba. Domin Allah subhanahu wataala wato zai sanya wa kowa azabarsa daban, ta wani ba za ta rage masa raɗaɗin tasa ba. Amma a nan masu imani a duniya Allah yake cewa idan har kun kasance kun fuskanci raɗaɗi daga abokanan gaba, sun ji muku ciwo, sun kashe wasu daga cikinku, sun sa ku cikin damuwa, to irin damuwar da kuke ciki su ma suna cikin irin wannan damuwar. Raunin da suka samar muku su ma suna tare da irin wannan raunin. Waɗanda suka kashe muku kuma kun kashe musu irin wannan. An gane? Da haka kada wannan ya sa ku yi rauni, abin nan ku yi rauni wajen ci gaba da yakar su. In su ba su daina yakar ku ba tare da halin da suke ciki, tare da raɗaɗin da suke ciki, mun babi aula ku kada ku ji tsoron su, kada kuma ku gajiya wajen ci gaba da neman su da yakar su. Wanda Allah ta'ala ya faɗa a wata sura: wala tahinu fi ibtigha'il qaumi, kada ku yi rauni a wajen neman mutanen, ma'ana kar ku yi rauni wajen neman su, ku neme su duk inda suke, ku kashe su. Me yasa? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Idan har kun kasance kuna jin raɗaɗi, to su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke jin raɗaɗi. Wannan gaskiya ne, Allah ya yi gaskiya. Idan har ku kuna jin raɗaɗi, su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke ji. Amma menene bambancin ku da su? Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Ku kuna fatan samun wani abu daga Allah wanda su ba sa fatan samun sa. Suratul Nisa aya ta 104. Wannan ita ce fa'idar, ita ce fa'ida mai girma. Su ba sa fatan samun komai, kawai sun fito ne domin neman girma da ɗaukaka. Sun fito daga gidajensu bataran wa ri'a'an nas, Cikin alfahari da kuma nuna wa mutane su Ƙuraishawa ne, su ba a kai musu reni, ba a kai musu wargi, sun fito domin nuna wa mutane matsayinsu. Ku kuma fa, ku kuna fatan samun aljanna ne, kuna fatan samun shahada ne, in ma kun mutu shahada kuka yi. Shi yasa Allah ya ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Sahabbai me suka gaya wa Abu Sufyan lokacin da aka yi yaƙin Uhud? An karkashe da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan sai ya koma gefe, daga can gefe yana son ya ji cewa tabbas annabi yana raye ko baya raye. Yanzu ana ta yaɗa jita-jita ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yake son ya tabbatar da cewa annabi yana raye ko baya raye. To sai yake ta jeho masa maganganu dan su maida masa martani, dan ya ji annabin yana raye ko bai raye. Daga cikin abubuwan da ya gaya musu, daga cikin abubuwan da ya gaya musu sai yake cewa yawmun bi yawmin wal harbu sijal. Yace to kaga yini da yini, ma'ana yanda kuka ci nasara akan mu a yaƙin Badar, mu ma yanzu gashi mun ci nasara akan ku. Yace ai yaki haka yake da yawmun laka wa yawmun alayka. Yana nufin yaƙin Badar sun an yi nasara akan su, su ma yanzu gashi sun rama sun yi nasara. Amma sahabbai sai suka bashi amsa da cewa a'a, ba ɗaya ba ne, haka ne yadda ka faɗi ɗin nan, yadda muka kashe muku a yaƙin Badar kuma kun kashe mana namu a yau, amma akwai bambanci. Sai suka ce musu qatlana fil janna wa qatlakum fin nar. Suka ce wato matattunmu suna aljanna, ko kuma matattunku suna wuta. Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Imam Ahmad ya fitar da hadisin, hadisi mai lamba 2604. Ya ce matattunmu suna aljanna amma naku suna wuta. Kenan muminai ba wai suna tsammanin maƙiyansu ba su samu irin raɗaɗin da suka samu ba ne, ko su ma ba su raunana irin yadda suka raunana ba. Wannan magana da Abu Sufyan yake faɗa da da'awoyin da yake ta yi irin na ƙarya, wannan ba su tsorata su ba. Domin idan kun kashe mana ɗaya, to mu ma mun kashe muku. In kun ji raɗaɗi, mu ma mun ji, in mun ji raɗaɗi, ku ma kun ji raɗaɗi. Sai dai bambancin mu, mu akwai abin da muke fata daga wajen Allah wanda ku ba kwa fatansa, wanda shine aljanna. Shi yasa ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. Idan har wani rauni ya same ya abin nan ya same ku, Allah yake ce musu in har wani rauni ya same ku a yau yaƙin Uhud, kun fuskanci raɗaɗi da wahala, an kashe wasu daga cikin ku, to su ma mutanen mushrikai irin wannan ya same su a yaƙin Badar. Kenan haza bi haza, wannan da wannan. A nan kenan Allah yana koyar da mu kaifiyar yadda za mu riƙa yi mu ta'aziya idan wani abu ya samu ɗayanmu mai raɗaɗi, mai baƙaita rai, mai sanya damuwa, to mu bi irin wannan hanyar wajen lallashinsa da kwantar masa da hankali. Wace hanya? Shine mu ambata masa irin misalin abin da ya same shi. Ai irin wannan abin da ya same ka abu ne wanda ya samu mutane da dama. A riƙa tunatar da shi irin wannan abin ya samu wane da wane da wane da wane. Wannan zai ƙara kwantar masa da hankali in ya ji ba shi kaɗai abin ya samu ba. Ko ma a gaya masa abin da ya fi wanda ya same shi girma. Abin da ya samu wane, ai abin da ya same ka ai bai kai na wane ba ma, ai abin da ya samu wane ai ya fi naka. Misali in ya yi asarar miliyan 1 ne, sai a yi masa bayanin ai wane ya asarar miliyan 10. Kaga zai ji me? Zai ji sauƙi, zai ji sauƙi. Idan ya yi asarar 1,000, sai ka ce ka gode wa Allah da ba 2,000 ba ne. Inda Allah ya ga dama da 2,000 ne, inda Allah ya ga dama 1,000 nan da 10,000 ne. In ya faɗi ya ji rauni, ce ka gode wa Allah da ba karyewa kai ba. Da inda Allah ya ga dama da sai ya karye, amma sai ka faɗi baka karye ba, ce ka gode wa Allah da ba karya ba ne. Wannan tasliya ne, muna yin wannan bisa ga al'ada. Ce ka gode wa Allah tunda ba babu karya. To wannan tasliya ce, kwantar masa da hankali ne ta hanyar nuna masa mafi girman musiba wadda tafi wadda ya samu kansa a ciki. To Allah ya koyar da mu wannan, Allah ya koyar da mu wannan. Allah ya ce in yamsasukum qarhun faqad massal qauma qarhun mislu, sai ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yace waɗancan kwanakai ne da muke jujjuya su tsakanin mutane. Dan wa tilka abin da ake ishara zuwa gare shi, an yi ishara zuwa gare shi da ishara ta nesa, an nuna abin kamar yana nesa, amma bisa ga haƙiƙa abin kusa yake, domin al'ayyam su ne azzaman, kwanaki su ne zamani, zamani kuma abu ne da yake ƙariba.
Zamani aba ce wadda take qaribatun minna, abu ne da yake kusa da mu. Sai dai a yayin da ya kasance kwanakin akwai wanda suna nesa, akwai wanda suna kusa. Akwai kwanakin da suke nesa, akwai kuma kwanakin da suke kusa. To sai aka yi abin nan, sai aka yi ta'abiri da na nesan. An gane? A yadda ya kasance kwanaki akwai wanda suke na nesa, akwai kuma waɗanda suke kusa. Kwanaki akwai masu nisa da suka wuce. An ce akwai shekara 100 da suka wuce, shekara 1000 da suka wuce. Kaga wannan kwanaki ne da suka wuce masu nisa a baya. Sannan kuma akwai kwanakin da suke kusa. To sai aka rinjaye da janibin kwanakin da suke nesa akan waɗanda suke kusa. Aka ce wa tilkal ayyamu, waɗancan kwanakin, nudawiluha bainan nas, muna jujjuya su tsakanin mutane. Almudawala shine naqlu shay min wahidin ila akhar, shine ciratar, wato ciratar da abu daga wani zuwa wani. Da Larabci sukan ce hadha shay tadawalathu al-aidi, ya ce wannan abun tadawalathu al-aidi, wana yayi ta jujjuyawa a hannuwan mutane. Intaqala min wahidin ila akhar, abu ne da yayi ta cirata daga wani zuwa wani. Kenan mudawala shine wato ainihin abin nan din abu, jujjuyawar abu daga wani zuwa wani. Shi yasa ake ce bainan nas, nudawiluha bainan nas, muke jujjuya su tsakanin mutane. Ay naj'aluha bainahum dulan, muke mai da su su zamo abin musaya a tsakaninsu. Fa marratan takunu dulatu li haula ala haula, wa marratan takunu dulatu li haula'i ala haula. Wani lokacin wato wannan juyawar ta zamo ga wa'innan akan wa'innan, wani lokaci ta zamo ga wa'innan akan wa'innan. A yaƙin Badar dula din ta zamo akan mushrikai, musulmi su suka yi nasara a kansu. Amma a yaƙin Uhud dula din sai ta kasance akan muminai, mushrikan su suka yi nasara. Fa haza marra wa haza marra. Me yasa Allah ya haka? Saboda wasu hikimomi masu girma wanda Allah ya bayyana su a gaba. Me yasa Allah ya jujjuya kwanakin, wata rana a kansu, wata rana gare su? Saboda wasu hikimomi ne masu yawa. Allah ya yi bayanin waɗansu hikimomin wanda za mu gansu a gaba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce nudawiluha bainan nas, wannan yana ƙunsar mudawalatuha baina ummatin wa umma, jujjuyawar kwanakin tsakanin wata al'umma zuwa wata al'umma. Wata rana wata al'umma ta yi nasara, wata rana wata al'umma ta yi nasara. Sannan kuma yana ƙunsar mudawalatuha fil insanil wahid, jujjuyawar kwanaki akan mutum shi kaɗai, shi kaɗai ɗinsa kwanakai su riƙa juyawa a kansa. Yau da daɗi, gobe kuma a sha wahala. Yau a sha zuma, gobe a sha maɗaci. Da haka ɗan adam haka rayuwarsa take. Yau yana cikin farin ciki, gobe yana cikin damuwa. Yau yana cikin wadata, gobe yana cikin rashin wadata. Yau yana cikin sauƙi, gobe yana cikin tsanani. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim, fala budda an tajri alayka thamaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqmun wa afiya. Wani mai hikima yake cewa abubuwa guda takwas suke gudana akan mutane kowanne, wanda kuma labudda sai sun gudana akan sa kowane, komai matsayinka, komai kuɗinka, komai mulkinka. Ce sururun wa huznun, farin ciki da bakin ciki, wa ijtima'un wa furqa, haɗuwa da rabuwa. Yanzu gashi mun haɗu, jim kaɗan duka za mu rarraba. Yace wa usrun wa yusrun, sauƙi da tsanani, sun abin nan ko summa suqmun wa afiya, sannan kuma rashin lafiya, sannan kuma lafiya. Yau da lafiya, gobe babu lafiya. Ba wanda zai ce shi sarki ne ko shi shugaban ƙasa ne ko shi mai kuɗi ne, yau ba zai bakin ciki ba, kullum sai farin ciki. Yau ba zai rabu da masoyi ba, kullum ana tare. Ko kuma yau ba zai samu kansa cikin tsanani ba. Komai kuɗinsa, wata sai samu kansa cikin tsananin wata buƙatar abu wanda kuma ba zai same shi ba da kuɗinsa. Wani lokacin kuma yana cikin lafiya, wani lokacin yana cikin ƙoshin lafiya. Haka rayuwar take. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, a kan mutum ɗin ma. Shi yasa wani mai hikima ce fa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Yake cewa wata rana akan mu, wata rana kuma mu muke da nasara. Wata rana mu samu kanmu abin nan cikin bakin ciki, wata rana kuma mu samu kanmu cikin farin ciki. Ita duniyar haka take, la tabqa ala halin wahida. Ita duniya ba ta wanzuwa a hali ɗaya, kullun daɗi, kullun daɗi, kullun daɗi, bai yiwa. Shi yasa ake cewa dawamul hali min al mahal. Wani karin magana ne da Larabawa suke yi, dawamul hali min al mahal. Dawamar hali abu ne da bai yiwa. Ka ce kullun cikin hali ɗaya za ka samu kanka dindindin ba canji.
In wadatar ce kullum wadata, in lafiya ce kullum lafiya, in farin ciki ne kullum a'a. Wata rana a samu wannan, wata rana a samu wannan. Fal ayyamu duwal. Da haka ranaku ababe ne wanda suke musanya, ake samun musanya tsakaninsu, masu daɗi da marasa daɗi. Wannan shine yake nuna maka bambancin duniya da lahira. Duniyar haka take, in ba haka ba ba ta da bambanci da lahira. In aka ce kullum daɗi ne, shi yake bambanta su. To mu kalli faɗin Allah ta'ala da ya ce nudawiluha, muke jujjuya su. Lokacin da aka yi ta'abiri da siga, wato da siga ta nunul azma, aka ce nudawiluha, wannan ishara ce zuwa ga cewa Allah mai girma da ɗaukaka shi da wanda yake da cikar sulɗani da girma. Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda yake da kamalu sultan. Ya faɗi haka li kamali sultanihi, saboda ya nuna cikar mulkinsa wa kibriyaihi da kuma cikar girmansa. Allah yakan wato caccanza al'amurra tsakanin mutane daga wani zuwa wani. Wani lokacin waɗannan su suke da nasara, waɗannan wata rana kuma a yi nasara a kansu. Allah ya haka don ya nuna cikan mulkinsa. Inda an sanya cewa muminai kullum su suke da nasara, muminai kullum su suke da nasara, to da ai ta samu mutane suna ta shiga musulunci ba tare da suna son musuluncin ba, ba tare da sun yarda da musuluncin ba, sai dan nasarar da take ciki. Kawai sai a yi ta ɗuruwa, kowa musulmi ne saboda ana samun nasara a ciki. Amma da aka bar al'amarin haka, yau a yi nasara gobe ba nasara, kenan ba wanda zai shigo musuluncin sai wanda yake da imani na gaskiya, sai wanda ya fahimci abin, ya gane abin cewa shine hanyar tsira, ba wai wani abu ne zai kawo shi ba. Sannan Allah ya sanya kwanakai suna caccanzawa tsakanin mutane. Yau kana cikin jin daɗi, gobe kuma kana cikin rashin jin daɗi. Yau kana cikin wadata, gobe kana cikin talauci. Domin kada mutum ya karkata zuwa ga duniya. Domin inda an bar duniya ɗin ta kasance a koyaushe farin ciki ne da ni'ima da jin daɗi, to da zukatan mutane sun karkata zuwa gare ta su manta lahira. Wani ma fa yana cikin musifar amma ya fi son duniyar ma da lahirar. Wani ma duk da ana cikin wannan halin, yau a ji daɗi gobe a sha wahala, yau a sha zuma gobe a sha maɗaci, amma duk da haka fa duniyar ta janye masa hankali. To ina ga a ce duniyar gaba ɗaya a ce kullun daɗi ne, dawwamamman farin ciki ne wanda bai ƙarewa, to da mutane sun manta lahira. To amma canjin da ake samu shi yake sa mutum ya manta da gidan duniya, ya fuskanci lahiransa. Duk da wannan duniyar yau a sha daɗi gobe a sha wahala, kuma ƙararriya ce, wata rana ƙarewa za ta yi. To irin wannan tunanin shi yake sa mutum ya manta ta, ya fuskanci lahiransa. Haka kuma inda an mayar da duniyar ta zama kullum musiba, kullum azaba, to da sai ta zama dawwamammiyar azaba, to kuma sai zama ba wanda zai yi sha'awarta. Shi yasa Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Muna jarabtan ku da sharri wani lokacin da alkhairi, yau sharri gobe alkhairi, bisharri wal khairi fitna, wanda a matsayin jarrabawa. Allah ya ce kuma wa ilaina turja'un, zuwa gare mu za a dawo da ku. To me yasa Allah yake wannan canje-canjen? Dan ya bayyana cikar sultaninsa a cikin halittarsa. Ina fata an fahimta. Da a nuna kai ba ka da ikon kai wa ranka yadda kake so, sai dai Allah yadda yake so da kai. Ba ka da ikon ka dawwamar da arzikinka, sai Allah ya ga dama ya dawwamar maka da shi. Da haka kana cikin arzikin yau sai ya talauta ka, dan ya nuna kai ba abin ba naka ba, a hannunka yake ba. Yau kana cikin lafiya, gobe sai ka tashi ba lafiya. Baka isa ka dawwamar wa kanka lafiya ba. Yau kana cikin farin ciki, gobe ka shiga bakin ciki. Baka isa ka dawwamar wa kanka farin ciki ba, dan a nuna abin ba a hannunka yake ba. An gane? Allah yana yin haka dan ya nuna kamalar ikonsa da sultaninsa akan halittarsa. Sannan an faɗi wannan dan a zaburar da himmar muminai cewa su riƙi hanyoyi da matakai na nasara, kada su karkata zuwa ga imaninsu su manta yin ayyuka wato na sabubba. Kar su dogara da imani su bar yin aiki, al'amalu bil asbab, aiki da sabubba. Domin idan sun fahimci tunda mu ne masu imani, mu ne muke da nasara, tunda mu muminai ne, kaga za su kwanta kawai, sai su yi tsammanin imanin su shine abin da zai ba su nasara. To sai ake son an nuna musu ba haka abin yake ba. Komai imanin ka za a iya cin nasara a kanka. Duk imani ba a kai manzon Allah ba, duk imani ba a kai sahabbai ba, ga su yau an yi yaƙi an ci nasara a kansu. Da an nuna ba abin ba a imani yake ba. Nasarar ba wai dan kana mumini ba ne za kaɗai za ka same ta, a'a, ka tashi kai riko da sabubba.
Kar ka dogara da imanin, kasancewanka mumini bai hana a ce nasara a kanka. Haka tashi ka yi riko da asbabu na nasara. Kaga kamar ana zaburar da himmar su ne, wato ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, ce wa'incan kwanakai ne da muke jujjuya su tsakanin mutane, wal ya'lam Allahu alladhina amanu, kuma domin Allah ya san waɗanda suka yi imani. Wannan wawun din anan harfu atfin ne. To amma menene zai zama ma'tufun alaihi? Shin jumlar da ta gabata ita ce ma'tufun alaihi, wadda Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi wal ya'lam Allahu, su zama waccan jumlar ita ce ma'tufun alaiha? Malamai suka ce ba ita bace, ba ita bace, domin faɗin Allah ta'ala wal ya'lama, wannan ta'alil ne na jumlar da ta gabata. Ta'alil ne, ana bayyana illar da ta sa ake jujjuya kwanakin. Me illar da ta sa ake jujjuya kwanakin? Domin Allah ya san waɗanda suka yi imani. Mun fahimta? Kenan illar shine domin Allah ya san wanda suka yi imani. Al-ma'lul din kuma shine wannan mudawala din da ake yi bainan nas, kwanaki da ake jujjuyawa tsakanin mutane. To tunda wannan shine illar wannan, kenan ba zai yi a yi atafin wannan akan wannan ba. Kun gane wannan? Domin al'illa ita ce as-sababu fi wujudil ma'lul, ita ce sababi a wajen samuwar ma'lul ɗinta. Kenan dole akwai wani abu wanda yake shine ma'atufun alaihi, sai dai an share shi, mu ne za mu kaddara shi. In mun tashi kaddarawa kuma za mu kaddara shi da abin da ya dace da halin da ake ciki. Abin da ya dace da halin kuwa shine malamai suka ce za a kaddara faɗin Allah nudawiluha bainan nasi li yatabayyana bidhalika tamama sultanillahi azza wajal. Wannan mun yi bayanin sa a baya. Kwanakai ne da muke jujjuya su tsakanin mutane saboda wato a kamalar sultanin Ubangiji, cikar ikon Ubangiji da mulkansa su bayyana, su tabbata ga mutane su san su, don mutane su tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda yake da hukunci a hannunsa, shi ne wanda ke yin hukunci a cikin bayansa da abin da ya ga dama, ya watsar da wannan ya sa a ci nasara a kansa, ko ya watsar da wa'innan ya sa a ci nasara a kansu. An fahimta? Sannan ya taimaki wa'innan ya sa su yi nasara. Wani lokacin ya zo da tsanani, wani lokacin ya zo da sauƙi. Allah dai ya yi wannan, wani lokacin ana a samu kai a cikin tsanani, wani lokacin kuma a samu kai a cikin sauƙi, domin cikar mulkin Ubangiji ya bayyana da wannan. Su san cewa Allah shi ne wanda yake da komai a hannunsa. Mu bayi ba mu ne muke gudanar da abubuwa ba, inda mu muke yi to da mun dawamar da farin ciki ga kanmu. Annabi yake cewa Allah ya ce ka ce annabi ka ce wa mutanenka law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa masani
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Kaga Allah ya ce ka ce musu wato inda a ce na san gaibi to da na yawaita wa kaina alkhairi, da na yawaita alkhairi a al'ummata, da ya yawaita alkhairi ko da wani mummunan abu bai shafe ni ba. Amma abin ba a hannun manzan Allah yake ba. Shi yasa shi kansa wata rana yi nasara a ci nasara a kansa, wata rana yi rashin lafiya, wata rana yi kaza, wata rana a gidansa a samu wadata, wata rana a samu rashin wadata, a yi kwana uku wata uku ba dora tukunya ba, saboda al'amarin ba a hannunsa ba yake sallallahu alaihi wasallam. Da haka hatta halittu wasu zaka samu a cikinsu akwai alkhairi, wasu halittun kuma cikinsu akwai sharri. Halitta guda ɗaya sai ka samu a tare da shi akwai alkhairi, a tare da shi akwai sharri. Mutum ɗaya, halitta guda ɗaya, sai kaga tare da shi akwai alkhairi kuma tare da shi akwai sharri. Duk Allah ya wannan dan ya bayyana cikar sultaninsa subhanahu wataala. Kenan wawan din anan harfu atfin ne da yace wal ya'lam Allahu alladhina amanu, domin kuma Allah ya san waɗanda suka yi imani. Wannan ba ma'atuf bane akan wancan, sai zo ma'atuf ne akan wannan abin da muka kaddara. Allah ya yi haka domin ya bayyana, ya tabbatar da cikar sultaninsa, ya bayyana cikar sultaninsa. To sai zama wal ya'lamu ma'tufun ne akan wannan jumla wadda take mahzufa, abin da muka kaddara. Faɗin sa wal ya'lama na ana nufin ilmu wujudin, domin Allah ya sani sani Wato ilimi na samuwar abu, ilimi na faruwar abu, ilimi wanda sakamako zai rattabu a kansa. Kun gane wannan? Bai sa aka faɗi haka? Saboda shi Allah ta'ala ya riga ya san waɗanda suka yi imani tun kafin su yi imani. Ya san muminai, ya san masu imani tun kafin su yi imani. Domin ilimin Allah game da abubuwa ilimi ne na tun azal, da ɗaɗɗan ilimi ne, ilimin ne azaliyun qadim, ilimi ne na tun azal da ɗaɗɗan ilimi. Allah subhanahu wataala ya san ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyamah, ya san abin da ya kasance da abin da zai kasance har zuwa ranar tashin alkiyama. Amma wannan da Allah ya ce wal ya'lamu Allahu alladhina amanu, wannan liya'lamahu ilma wujudin, domin ya san shi sani na samuwa, ma'ana ya san shi sani na samuwa, ya san shi a lokacin da ya samu. Ya alamuhu mawjudan, ya san shi a lokacin da yake samamme. Amma ilimin da ya gabata wannan Allah ya san shi ne akan cewa zai kasance, zai samu. Shi muminin nan gaba wani mumini zai samu, wane zai samu, ya san shi a haka. Yanzu kuma zai san shi bayan me? Bayan ya samu. Akwai bambanci tsakanin sanin abu samamme a halin samuwarsa da sanin abu kafin ya samu. An gane wannan? Sanin abu kafin ya samu da kuma sanin abu a halin samuwarsa. To wannan da ake magana, ana magana akan na biyun ne. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, ma'ana domin Allah ya san su bayan samuwarsu. An gane ko? Sannan akwai abu na biyu shi ma kuma domin ya san su sanin da sakamako zai rattabu a kan shi, sanin da sakamako zai rattabu a kansa, wanda kuma sakamako zai rattabu a kan wannan ilimin ne a lokacin da mumunan suka samu. To idan suka samu, to a lokacin ne za a yi musu sakamako akan abin da suka aikata. An gane wannan? Idan imanin ya samu bayan an wato su abin nan din, an tabbatar da mumunan, to idan imanin ya samu to sai a yi sakayya a kansa. Idan rashin imani ya samu kuma sai a yi mai? Sai a yi sakayya a kansa. Kenan ya alamuhu ilman ya tarattabu alaihi aljaza, domin ya san shi sanin da sakamako zai rattabu a kansa. Amma sanin Allah, ilimin Allah da ya gabata, wannan sakamako baya rattabuwa a kansa. Dan Allah subhanahu wataala ya san za ka yi imani, za a haifi wani nan gaba kuma ya yi imani, to sakamako baya rattabuwa akan wannan sanin. Mun fahimta? Sakamako zai rattabu ne akan sanin da ya tabbata bayan faruwar abu. Da haka idan abin ya faru, idan halittan Allah subhanahu wataala ya halicci halittun, to wanda suka yi imani to sai Allah ya san su bayan samuwarsu ko kuma a lokacin samuwarsu. Kun gane wannan? Bayan ya san za su yi imani, yanzu da suka yi imanin kuma sai ya san su a lokacin da suka yi imani. To akan wannan sanin za a yi musu hisabi. Domin shi mumini a lokacin da ya kasance ba samamme ba, to ba za a yi masa sakayya ba, tunda bai samu ba, balantana a ce za a yi masa sakayya. To amma yanzu da ya samu sai a yi masa sakayya akan wannan samuwar. To da wannan ne iskalin zai kau, iskalin da wato mutum zai iya zuwa ma mutum zai kau gaba da ire-iren wa'annan jimlolin da akwai su da yawa a cikin Alkur'ani. Sai ya zama amsar da mutum yake nema zai same ta a cikin wannan jawabin. Domin wani zai iya cewa Allah subhanahu wata'ala ai an riga an ce Allah ya riga ya san muminai kafin su yi imani. Shi Allah subhanahu wata'ala ya rubuta komai a jikin Lauhul Mahfuz, ya rubuta duk abubuwa da za su faru na kaddara, duk kaddarar komai Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz har zuwa tashin alkiyama. Allah ya rubuta maqadira kulli shay'in ila yawmil qiyama, duk abubuwa da za su faru na kaddara har tashin alkiyama Allah ya san su, ya rubuce. Don haka ya san mumini, ya san wanda ba mumini ba tun kafin su samu, tun kafin a halicce su. To dan me a nan kuma za a ce waliya alama, domin Allah ya sani? Kenan bai sani ba ne a baya, sai yanzu zai sani. To amsar sai malamai suka ce za mu ce liya alama ilma wujudin, dan ya sani sani na samuwa.
Ai bi anna shay'a wujida, cewa wannan abun an samar da shi. Shi kuma ta'alluqul ilm bil wujud ghairu ta'alluqihi bil ma'dum. Ta'allaquwar ilimi game da bil mawjud, ta'allaquwar ilimi, ta'alluqul ilmi bil mawjud, ta'allaquwar ilimi da abin da yake samamme, ghairu ta'alluqihi bil ma'dumi alladhi sayujadu, ba shi ba ne ta'allaquwarsa game da abin da babu shi wanda kuma za a same shi nan gaba. Da haka alaƙar ilimi da abin da yake gashi ya samu ba shi ne alaƙarsa da kafin samuwarsa ba. Akwai bambanci tsakanin kasan abu kafin ya samu da kuma kasan shi bayan ya samu. To dole a fahimci wannan. Sannan abu na biyu, ya san shi sanin da zai rattaba sakamako a kai, domin ilimin da ya gabata ilimi ne na cewa za a samar da su, za su samu nan gaba, amma ilimin sakamako baya rattabuwa a kansa, sai bayan sun samu ne wanda ya imani a sakan ka masa, wanda kuma ya yi kafirci a sakan ka masa da kafircinsa. A nan sai mu fahimci cewa ashe sani, masaniya ko sanin abubuwa yana kasuwa gida biyu. Akwai ilmin bi annaha satujad, sanin abu cewa abin zai samu. Ko da kai dan adam ne, kana da irin wannan sanin guda biyu. Akwai abin da ka san cewa zai samu saboda an sanar da kai zai samu. An gane ko? Yanzu mun san cewa alkiyama za ta tsaya ko ba mu sani ba? Mun sani, saboda Allah ya sanar da mu cewa alkiyama za ta sani. Haka yanzu mun san cewa alkiyama za ta tsaya. To yanzu sanin zai zamo ɗaya da lokacin da alkiyaman ta tsaya, ga ta mun ganta, kaga ba ɗaya ba ne. An fahimta? Shi wannan sani ne na cewa abin zai faru, wannan kuma sani ne na bayan abin ya riga ya faru. To haka sani yake. To shi sanin abu kafin faruwa, sanin Allah na abu na cewa abubuwa za su faru ko za su samu kafin samuwarsu, wannan sani ne azali, ilimi ne na tun azal. Sannan iliminsa cewa za wato iliminsa bayan abin ya riga ya samu ko a lokacin da abin ya samu, shi kuma sai ya kasance wannan yana ilimi ne da yake faruwa lokacin samuwar abu, a kansa kuma za a rattaba sakayya. Domin in abin ya samu, in aka halicci mutum, in mai imani ne wanda ilimin Allah ya riga ya gabata dama mai imani ne, sai a masa sakayya akan imaninsa. In marin imani ne, dama Allah subhanahu wataala ya san marin imanin ne, sai a masa sakayya akan rashin imaninsa. In ka je ka kalli tafsir na at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, ya kawo doguwar magana ta ahlul kalam da suka kalubalanci wannan bayanin. Sun kawo maganganu da yawa wanda suke ta ƙoƙarin samar da haifar da rudu, wanda wasu daga cikin asha'ira suka bi su akan wannan da sauran abubuwa irin wannan. Ya yi dogon bayani akan wannan, ba za mu ɗauko shi ba saboda zai ɓata mana lokaci ba tare da kuma samun wata cikakkiyar fa'ida game da wannan ba. Da haka wannan bayanin da muka yi ya wadatar. Kenan da Allah ya ce wal ya'lamu Allahu allazina amanu, domin Allah ya san waɗanda suka yi imani sani na samuwa. To ta wace hanya, yaya haka zai kasance? Suka ce saboda shi mumini zai yarda da wannan mudawala din. Wannan mudawala din da Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. To idan wannan mudawala din ta gudana, mumini zai yarda, zai gamsu da wannan mudawala din, ya yarda cewa haka lamarin Ubangiji yake, haka sunnar Allah take a ban ƙasa, yawmun laka wa yawmun alayka. Haka sai yarda da wannan abin da ya faru, ko da an yi nasara a kansa ba zai shiga damuwa ba, saboda ya san haka lamarin Ubangiji yake. Ba zai nuna cewa kenan addini na ba na gaskiya ba ne, kenan imanin ba kan gaskiya nake ba, ba haka abin yake ba. Ya san wani abu ne da yake faruwa a sunnar Ubangiji. Haka shi mumini idan abin bakin ciki ko abu mai cutarwa ya same shi sai ya yi haƙuri, sai haƙurin ya zaina masa alkhairi. Idan kuma abin farin ciki ya same shi sai ya yi godiya, sai godiyan ta zaina masa alkhairi. Mumini kaɗai yake da wannan garaɓasar. Sai ya san cewa wannan abu ne da ya faru da ƙaddarawar Ubangiji, sai ya yarda da abun ya kuma sallama. Amma wanda ba mumini ba, shi a akasin haka yake. Idan abun farin ciki ya same shi sai ya ta ashararanci. Abin nan in abun farin ciki ya same shi ya ta ɗagawa, yana ashararanci, yana girman kai. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ya ta alfahari, yana busa hanci, yana inna ma utituhu ala ilmin indi, ai ilimi na ne yasa aka bani. Amma idan wani abun baki ciki ya same shi kuma sai ya taraki, ya taraki, yana fushi, yana fushi da abin da ya same shi. To wannan ɗabi'a ce ta wanda ba mai imani ba.
Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Yace daga cikin mutane akwai wanda yake bauta wa Allah ala harfin, ay ala tarafin, akan gefe, shi kullum akan gefe yake, kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje. Fa in asabahu khairun, idan wani alkhairi ya same shi, itma'anna bihi, to sai ya natsu, ya ce rabbi akramani, fa yaqulu rabbi akramani, sai ya natsu ya ji daɗi. Wa in asabathu fitnatun, amma idan wata fitina ta same shi, abinda ake nufi da fitina anan diddul khairi, idan kishiyar alkhairi ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya baya akan fuska, sai ya juya akan fuskarsa, khasirar duniya wal akhirah, yayi asaran duniya da lahira. Suratul Hajj aya ta 11. Mutum nawa ne sakamakon musiba da ta same su suka yi ridda? Allah ya tsare mu. Musiba ce kawai ta same shi sai ya ridda, ya bar musulunci saboda musiba. Mutane da yawa sun yi ridda saboda musiba da ta same su. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kenan anan Allah subhanahu wataala yakan jarabci bawansa mai imani domin ya san wato mumini daga wanda ba shi ba, sani na samuwa. Wani lokacin jarabtar takan faru ta hanyar jarabtan su da musiba, wani lokacin ta hanyar jarabtar su bil ma'aib, bil masa'ib da kuma bil ma'aib. Al masa'ib shine musibu da Allah yake jarabtar bayi da su, talauci, rashin lafiya, kaza kaza kaza, cin nasara, a ci nasara akan su, wannan masa'ib ne. Sannan akwai ma'aib, ana jarabtar bayi da abubuwa na aibubbuka. A nan Allah ya ambaci musiba ne. Allah ya jarabci da muminai da musiba, ya jarabci sahabbai da musiba. Menene musiba? An ci nasara akan su a wajen yaƙi. Sannan in Allah ya ga dama kuma yana jarabtar bayansa bil ma'aib ta hanyar yassare musu sabubba na sabo. Duk wani sababi na sabo sai Allah ya yassare shi. Shi ma wannan jarrabawa ne. Sai a yassare maka sababin sabo a gani zaka saba, zaka yi amfani da wannan sababin ka saba, ko kuma zaka ji tsoron Allah. Shi yasa yace ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Yace liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Ya ku masu imani, Allah ya ce Allah zai rika jarrabtar ku da wani abu na farauta da hannunku ma zai iya kamawa ko mashinku. Lokacin da suka tafi aikin haji sai aka hana su yin farauta, to sai Allah ya jarabce su. Kana zaune kawai sai ka ga ga fakara nan ta zo tana barewa, ta tana goga jikinta, tana goga jikinta a jikinka, kana iya shaƙe ta, zabo zai zo gaban ka yana abun nan. Kamar yadda aka yi wa Yahudawa, aka jarabce su da kifi ranar Asabar. Su da yake ba imani sai suka kama kifin, suka yi dubara. Allah subhanahu wataala ya hukunta, ya hallaka su. Amma su sahabban manzon Allah da yake ba ɗaya suke da waɗancan ba, su ba su kama ba. Abin farauta gashi nan gaban ka zai zo yana birgima, kana iya kama shi da hannu, amma ba su kama ba. Allah ya ce mun yi haka liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, dan Allah ya san wanda yake jin tsoron sa a ɓoye. An fahimta? Kenan ana jarabtar bayi bil ma'aib, sai a baka kuɗi, a baka kaza wanda kana iya amfani da shi ka je kai ta zina, kai ta kaza, kai ta kaza, dan a gwada a gana a gaba a horewa mutum sabubba da zai aikata aibi, a ɗora ka akan wata hanya da kuɗi za su riƙa biyowa ta hannunka suna wucewa. Idan ka yi zero uku kaga jika 10 kenan. To in ka ƙara zero na huɗu ba wanda zai gane. To yanzu Allah yana ganin ka fa, za ka ƙara ko ba za ka ƙara ba? Haka wannan an yassare maka hanyar saɓo. To wani iya zo sai ya ƙara zero, kaga ta zama jika nawa? Ta zama jika 100, ko ba wanda zai gane. To amma mai imani ba zai yi ba, ya san cewa wannan jarabta ce daga Ubangiji. Allah ne ya jarabce shi don ya gane, dan Allah ne ya jarabce shi domin a tabbatar da imaninsa da gaskiya ne ko kuma jabin imani ne. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, domin Allah ya san waɗanda suka yi imani. Wannan ita ce hikima ta biyu. Hikima ta nawa? Ta biyu. Wa zai gano min hikima ta farko? Yawa, zan ba shi dankali, buhun dankali, duk wanda ya gano. Ba wanda ya gano hikiman farko. Hikiman farko tana cikin watilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Kun gane? Muka ce abinda zai zama ma'atuf wal ya'lam Allahu alladhina amanu, zai zama ma'atufin ne akan me? Akan bayyana cikar sultanin Ubangiji. Kun gane wannan? Wannan ita ce hikima ta farko. Bayyana ana jujjuya kwanaki a tsakanin mutane, wata rana su yi nasara, wata rana a yi nasara a kansu. Saboda me? Wace hikima? Dan Allah ya bayyana cikar mulkinsa. Shine hikima ta farko. Hikima ta biyu kuma wal ya'lam Allahu alladhina amanu, kuma domin Allah subhanahu wataala ya san waɗanda suka yi imani. To wannan ita ce ta uku, wa yattakhiza minkum shuhada, kuma ya riki shahidai daga cikin ku. Kalmar shuhada jam'i ne na shahid. Wasu daga cikin malamai suka ce an kira shahidai, an kira shahidi da suna shahidi, suka ce saboda su ne za su yi shaida akan mutane akan ayyukan su ranar gobe kiyama, shi yasa aka ce musu shuhada, shi kuma guda ɗaya a ce masa shahid. Wasu kuma suka ce a'a, saboda su an musu shaida da aljanna ne, su a yi musu shaida cewa 'yan aljanna ne, shi yasa ake ce musu shuhada'u. Wasu kuma suka ce a'a, saboda rayukansu sun riga sun halarci aljanna, yanzu haka rayukansu suna raye, bal ahya'un inda rabbihim, su a raye suke a gurin Ubangiji, ba su mutu ba. Ma'ana ba wai ba su yi mutuwa irin wannan da aka sani ba. Allah ya ba su wata rayuwa ta musamman wadda ta bambanta da irin wannan rayuwar da muke ciki. Su suna cikin wata rayuwa ta musamman a cikin aljanna, ma'ana sun riga sun halarci aljanna. Wanda ya riga ya halarci abu ana ce masa shahid, ce shahida ya halarta, an gane ko? In aka ce masa shahid shine wanda ya halarta, ai hadiruna lil janna. Kenan shuhada'u shine wanda suka halarci aljanna. Imam al-Qurtubi ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa. Shi yasa shahidai ake ce musu shahidai. To mu kalli wannan ta'abirin da kyau. Allah bai ce wal yujida alladhina wal yujida minkum shuhada, sai ce wa yattakhiza minkum shuhada, domin Allah ya riki shahidai daga cikin ku. Su wannan shahidan Allah ya riƙe su ne, ya zaɓe su domin kawunansa. Allah ya zaɓe su, ya riƙe su domin kawunansa. Ma'ana zaɓi ne na Allah. Waɗannan da aka zaɓa suka yi shahada, Allah ne ya zaɓe su daga cikin wannan al'ummar. To in ba da yake an samu wannan karayar ba a wajen yaƙi, in ba dan wannan nasara da aka ce a kansu ba, za a samu waɗannan shahidan? Ba za a samu ba. Ashe wannan damar da aka bayar na cin nasara akan musulmi ita ce ta samar da mai wa'annan shahidan. In ba dan wannan nasarar ba, inda mumini ne suka yi nasara, to wa'annan shahidan ba za su samu ba, ba za a samu wa'annan shahidan ba. Amma dan a samu wa'annan shahidan shi yasa aka samar da wannan faduwar a filin yaƙi, domin Allah ya riki shahidai daga cikin su, Allah ya riki shahidai daga cikin ku. Ma'ana yattakhidha minkum unasan utilu fi sabilillah, domin Allah ya riki wasu mutane daga cikin ku da aka kashe su a cikin hanyar Allah. Shahidi nawa aka samu a yaƙin Uhud? Mutum 70 har da ɗoriya wanda suka mutu. To in ba dan wannan nasarar da aka ci akan su ba, kaga wannan shuhada din ba za su samu ba. Kenan sai mu fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala yana kaddara mummunan abu akan bawa saboda wata hikima da ta kai makura. An gane, wal ya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. An kaddara musu mummunan abu, amma kuma saboda wata hikima. Kai ma sai Allah ya jarabce ka da wani mummunan abu, ko talauci ko rashin lafiya ko kaza ko kaza, saboda wata hikima da ta kai makura. Haka in ka samu kanka cikin wani abu na damuwa ko talauci ko bakin ciki ko kaza, kar ka riƙa jin cewa Allah ya tsane ka. Ka riƙa tunanin cewa akwai wani abu da Allah ya shirya maka na musamman, akwai wata falala ta musamman, ko kankare maka zunubai, ko ɗaukaka darajarka, ko wani abu irin wannan ta dalilin wannan musibar. Sannan ana nuna wato falalar shahada, ya ce wa yattakhiza minkum, ana nuna falalar mutuwar shahada. Kamar Allah subhanahu wataala ya ce wa'annan bayin na zaɓe su ne, ni na riƙe su da kaina, na zaɓe su daga cikin mutane. Kamar na zaɓe su ne domin kawunana, wato domin kaina, na zaɓe su ne domin kaina. Yana daga cikin abin da yake nuna falalar mutuwar shahada, wanda za mu yi magana a kan shi in mu je can maganar ayar da ta yi maganar shuhada a can gaba. Amma a nan yana daga cikin abin da yake nuna falalar mutuwar shahada faɗin Allah ta'ala, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya sayi, wato inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum, Allah ya sayi rayukan mu'mine daga gare su. Menene tukuicin, menene abin da zai a biya su da shi? Shine bi anna lahumul janna. Duk wanda ya mutuwar shahada, to wannan sakamakonsa shine aljanna. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma balul mu'minina yuftanuna fi quburihim illa shahid. Me yasa ake jarabtar mu'minai a cikin kaburburan su, ake musu tambayoyi, ake firgita su, in banda shahidai kadai ba a yi wa tambayar kabari? Sai annabi ya ce kafa bi bariqati suyufi ala ra'sihi fitna. Ya ce walƙiyar takobi da yake wulgawa ta kansu kadai ya ishe su zama fitina, sun huta da fitinan kabari. Walƙiyar gittawar takobi a kawunansu, a gefen makogaransu, Waɗannan ai fitinar kawai ta ishe su, shi yasa aka ɗauke musu fitintunu na cikin kabari. Allah ka samu daga cikin wanda suka yi mutuwar, za su yi mutuwar shahada. Ko wanda ya ce amin da gaskiya ya faɗa da gaskiya, inda gaskiya ka faɗa mutuwar shahada za ka yi, in kuma ba da gaskiya kake ba Allah ba zai baka ba. An gane wannan. Sannan ana nuna falalar wanda suka mutu a yaƙin Uhud, su ma ana nuna falalar su, domin su da wanda za su fara shiga cikin wannan jumlar wa yattakhidha minkum shuhada, wanda za su fara shiga su ne mutum 70 ɗin da suka mutu a yaƙin Uhud, su ma ana nuna falalar su. Allah ya ce wali ya'lamu Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Idan muka zo darasi mai zuwa sai mu tashi kan wannan jumla ta wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.